Assalamu alaikum. Barkanmu da sai wannan bidiyon da fatan kowa lafiya. Ok, kamar yadda kuka sani, mun jima ba mu ɗaura muku wani bidiyo a YouTube channel ɗin nan ba saboda ɗan wasu ayyuka. Amma in Allah ya yarda, a yau wato za mu nuna muku aikinmu na gaba da ya fito muku kai da kanshi da komai. Aiki na gaba shine za mu yi magana akan IBCam, application ɗin da na zagaye. Da farko, wani application ɗin dole sai inda ace kana da kwamfuta ba ta da kyamara ko something like haka. To dole dai IBCam ɗin nan dole sai kana da kwamfuta. Dole ka samo kwamfuta ne shi sannan za a iya amfani da shi. To yanzu abu na farko, za ku je cikin Play Store na sai ku rubuta haka IBCam, sai ku danna alamar searching, ko kuma zai nuna muku anan haka. A bi ma'ana dai kawai ku danna alamar searching. To gashi nan a sama za ga IBCam webcam. To in ka sama sai ka je cikin Chrome browser ka rubuta IBCam webcam for computer. In kwamfutan ka 64 bit ne, bi ma'ana Mac ne kwamfutan ka, kuma OS ne 32 bit, to za su kama. To amma kafin mu gama wannan bidiyo, Allah muna roƙon ku da in kuma subscribe ba, ku daure kuma subscribe. Kuma anan za mu tsaya saboda ba lokaci, sai bidiyo na gaba za ku ga shi.